بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا بلغنا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 3 ga watan 5 shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani domin ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma fatan Allah ya azurta mu aiki da shi a wannan makaranta ta Ramadan wacce take gudana duk shekara. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta fito daga Abdulhakim Ahmad Katsina. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Menene sahihancin addu'a da ake yi bayan gama alwala, sannan kuma da ɗaga hannu da ake yi tare da kallon sama?
Alhamdulillah. Maganar addu'a da ake yi bayan gama alwala wannan ta inganta, hadisi ne ingantacce, sai dai maganar ɗaga hannu shine ban san shi ba. Ba na jin akwai wani abu da ya inganta cewa ka ɗaga hannunka sama yayin da kake wannan addu'a ɗin, amma ita addu'a ta inganta. Na.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa Alkamis Rabiu daga Indiya ya ce ɗan uwansu ne mahaifinsa ya mutu a nan Najeriya, sai can limamin su sai ya jagorance su suka yi sallah ta salatul ghaib da shi mamacin da ya mutu. Menene hukuncin hakan?
To ni ban san wannan ba, wanda na sani salatul ghaib ana yin ta ne wanda ya rasu a inda yake bai sami masu masa sallah ba. To shine za a yi masa sallah kamar yadda annabi ya ma ainihin Annajashi lokacin da ya rasu yana can Habasha, shi kuma annabi yana Madina. Aka yi mai wahayi aka sanar da shi da rasuwar shi, ya mashi salatul ghaib. Malam Albani ya yi bayani, sai a koma cikin Ahkamul Jana'iz a duba. Wato kawai tun da nan a nan yake Najeriya garin musulmi kuma an mashi sallah, ba buƙatar a yi wata kuma sallah daga wani gari ko wata ƙasa, illa addu'a da zai ta masa Allah gafarta masa.
Sai Najib yake cewa yaya ake yin istikhara?
Istikhara hadisi ne ingantacce, hadisin Jabir, wanda ya ce annabi ya koya masa su istikhara kamar yadda yake koya masa Fatiha. Kuma yadda ake za ka tashi ne kai alwala, ka kyautata alwalarka, sannan ka yi sallah ta nafila raka'a biyu da niyyar yin wannan istikhara ɗin. In ka yi sallame sai ka yi yabo ga Allah Maɗaukaki, sannan ka yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka karanta wannan du'a'ul istikhara ɗin wacce tana nan a cikin littafi Sunan Muslim. Same shi ka karanta lafazin yadda za ka iya karanta shi, wanda yake kunshe da mai da al'amari ga Allah da ba shi zaɓi akan abin da za ka yi istikharan dan shi. Domin ta istikhara shine ka ba Allah zaɓi, ba sai ka gama zaɓin abin da ka zaɓa sannan kuma ka yi ta, a'a, ka ba Allah zaɓi har zuciyarka. Yarinya kake neman aure, to ka ba Allah zaɓi, in wannan auren alkhairi ne Allah ya tabbatar, in kuma sharri ne Allah ya canza maka da abin da yake mafi alkhairi.
Ba wai a'a ka yi ta kuma kai kana nan zuciyarka ta kafe sai ita ba, wannan baka ba Allah zaɓin ba. Allah ka sa mu dace.
Sai mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, menene hukuncin yin brush da makilin ga mai azumi?
Yin burushi da makilin, waɗannan abubuwa ba sa ɓata, ko in ce ba sa komai ga mai azumi, domin duk abin da ya tsaya ne iya baki, abin da ya shafi baki, harshe da hanci da ido da kunne, waɗannan abubuwa duk da sukan akan ɗiga don ciwo, ko a ɗiga wani abu a hanci ko kuma a ido saboda magani, ko kuma a sa makilin a goge baki, duk waɗannan ba sa komai ga mai azumi. Abin da ke ɓata azumi shine abin da ya tafi maƙoshi ya wuce ya shiga ciki, su kuma ba sa wuce wannan wuri. Wallahu a'lam. To, kamar yadda muka sani, jiya mun tsaya, muna dai cikin Suratul An'am ne, kuma mun tsaya akan aya ta 151. A yau za mu ɗora ne kan aya ta 152, ayoyi wanda suke bayani akan wasiyoyi guda 10, wanda Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa wanda yake so ya ga wasiyoyin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyin. Me Allah ya ce, Alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Na'am. A tuna mana wancan wasu biyar jiya da muka karanta kafin mu ɗora kan ta shida. Ta farko, in ba mu manta ba, shine Allah tushriku bihi shay'a. Wato kada ku tara Allah da kowa wajen bauta masa da kuma kaɗaita shi da rububiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Na biyu shine wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata masu. Mun yi dogon bayani a kai. Na uku shine wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ‘ya'yanku saboda talauci, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Na huɗu shine wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma baɗan, kada ku kusanci alfasha wacce ta bayyana da ma wacce take ɓoye, duka a nisance su. Ta biyar da muka karanta shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kada ku kashe rai wacce Allah ya haramta kashe ta sai da haƙƙi. Mun yi bayanin wace irin rai ce ya kamata a kashe jiya a cikin hadisai. Wanda za mu ɗora shi ne faɗin Allah da ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da take kyakkyawa. Kaga a nan wala taqrabu aka ce kar ku kusanta, ba wai kar ku ci ba, wala ta'kulu. A'a, nan ƙarara aka ce kar ma ku kusanta. Ita dukiyar maraya kar a kusance ta sai da abin da yake kyakkyawa. Malamai suka ce kyakkyawa shine kamar an mutu an baka da maraya da dukiya. To wannan dukiyar an bata za ta lalace ko kuma zakka ta cinye ta. To sai kake juya ta, wannan juyawan to sai ka ci da ihsani, wato bisa kyautatawa. Kada ya zama ka ci da ɓanna, kila wataƙila ka juya ta a ce don an samo riba za a kasa uku, kai kana da ɗaya shi na da biyu, ko kuma yadda ake ganin dai ya dace ba tare da ka zalunce shi ko kuma kai kila ka zalunci kanka ba. To wannan shine illa billati hiya ahsan. Ku ci dukiyar, wato kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake wato da kyautatawa, hatta ya bulugha ashudda, har sai ya kai lokacin balagarsa, ya kai lokacin hankalinsa. Wa auful kaila wal mizana bil qisti, wato ku cika alkail shine ainihin wato ma'auni ko kuma mudu da mizani bil qisti bisa adalci. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma Kallafa ma rai sai abin da za ta iya. To mu tsaya kan waccan ta shidan kenan, shine bayani kan maraya. Wannan aya lokacin da ta sauka, kamar da hadisi ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, da kuma faɗin Allah innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara, can cikin suratul nisa aya ta 10. Wannan aya da ta sauka, sahabbai suka wato tashi suka raba dukiyarsu da ta maraya, suka raba abincinsu da na marayun da ke ƙarƙashinsu, su sahabbai kenan. Ya zama da can kila marayan da ke ƙarƙashinka za a ɗebi abincinsa, a ɗebi na mai gida a ci, haka dai za a yi ta ana kula da shi har girman shi, komai dukiya tana haɗe. To wannan ayo da suka sauka, hankalin sahabbai ya tashi, suka raba abincinsu da na marayun da ke ƙarƙashinsu da abin shansu, har ya zan an waye gari cewa dukiyar maraya za a aje mai ko abincinsa, tukunyarsa daban, ta gida daban. In an dafa abinci ya ragu sai a aje mashi ya sake ci. In ma daga nan ma dai lalacewa zai gare ya lalacen, ba dai mai ci ka a taɓa, domin Allah ya ce wato innama yakuluna fi budunihim nara, wuta kawai rigi-rigi suke ci a cikin cikon su. Shi yasa sahabbai kuma kullum suna tsoron abin da za su cimma kansa, abin da bai dace ba. Hankalinsu ya tashi, suna nan haka, sai ainihin daga nan wato ainihin fa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka gaya manzo ga fa halin da suke ciki, duk marayu da ke ƙarƙashin su yanzu tukunyarsu daban, tasu daban. Ana nan sai Allah fa anzalallahu ta'ala wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Sai Allah ya saukar da wannan aya da take cikin suratul Baqara, suna tambaya ka game da marayu, sai Allah ya ce qul, ka ce masu islahun lahum khair, gyara abin da ke na dukiyarsu shine mafi alkhairi. Sannan abin da ake nufi wato dukiyar maraya a kula da ita, a gyara ta, ka a bata ta lalace. Sai Allah ya ce wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, in kun cakuɗa dukiyarsu da taku, to ƴan uwanku ne ai, ƴan uwanku ne na jini, ƴan uwanku ne na addini. Wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih, Allah ya san waye ya haɗa dukiyar dan ya ɓata, kuma ya san waye ya haɗa dan ya gyara. Dukiyar ƙananka da aka baka da shi ƙarami bai isa komai ba, in ka haɗa dan ka cinye ta, Allah ya sani. In ka haɗa dan ka gyara mashi, ka birin ƙasa ta ita ma ta haɓaka ta yawa, Allah ya sani. Allah ya san kowane, saboda haka haɗa dukiyar ba ta haka aka hana ku ba. To daga nan ne sahabbai suka koma suka haɗa dukiyoyinsu da na marayu da suke ƙarƙashinsu, domin sun sami sauƙi dan da ga yadda suka fahimta. To wannan har yau har gobe haka ne, abin da ake son an jarabce ka daban maka marayu ƙarƙashin ka, to ka kula da rayuwarsu kuma ka kula da dukiyar da aka ban masu har su kai minzalin ƙarfi, kamar yadda na aka faɗi, hatta ya bulugha ashudda. Kalmar ashudda malaman tafsiri sun ta bayani magabata, wasu ka ce shine hatta ya hatalin, har ya kai lokacin mafarki, ya balaga kenan. Wasu ka ce a'a, har ya kai shekara 30, wasu ka ce shekara 40, wasu ka ce 60. To duk wannan maganganu dai malamai suka ce ababen da za a yi la'akari su ne abu biyu, ko ya kai munzalin balaga ko kuma a'a kamalul aqli, hankalinsa ya cika, ya yi hankali, ya san dukiyar in an saka mai zai iya kula da kayan shi, zai iya gyarawa, ba wawa ba ne, shi kenan. Saboda Allah ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, haka ne, fa anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To kaga ana nuna kenan ku jarabta su har sai sun kai munzalin balaga. In kun gane sun kai munzalin hankali, sun waye, ba za su ɓata dukiya, shi kenan ku ba su. Kaga da in dukiyar na haɗe kana kulan mai, kana ɗaukar ladanka, to yanzu kuma ya kai munzalin balaga, sai a kira shaidu a zo a zauna, to dukiyar nan da aka ban mana ta yaran nan gashi sun girma sun hankali, yanzu zan danƙa masu dukiyarsu, ku zo ku yi mana shaida, a rubutu a komai, ga abin da aka ban mana, ga haƙƙinsu, gashi gashi, a rubutu, shikenan. Daga nan kuma ya rage, in kuma za ta zama kamfani ne, to shikenan. Wannan da marayu ‘yan uwanka da wani can daban ma za ku iya kamfani, kowa ya kawo shiya ɗin shi a zuba, kuma a ci gaba da juyawa, kowa ya riƙa sanin me wato ribar sa, me ko kuɗin shi a ciki. Wannan kuma sai a sake sabon lale da sabon tsari na shari'a.
Wancan na kulawa wanda Allah ya ɗora maka ka kula da su ya wuce, yanzu ya girma, sai kuma a kula in ya zo za a haɗa dukiya a kasuwanci a matsayin kamfani, babu laifi. In kuma zai kama kayan shi zai ci gaba, in ya alkinta dan kanshi, in ya ɓata dan kanshi, kai ka gama naka. Wannan ita ce wasiya ta shida wanda aka yi mana cewa lallai dukiyar maraya kar mu kusance ta sai da haƙƙi na shari'a. Sai na shida Allah ya ce, wato sai na bakwai, wa awful kaila wal mizana bil qisti, ku cika ma'auni ko ku cika mudu ko ku cika kailu, shine abin da ake auna shi ta hanyar kilo, sannan da kuma mizan, wazani wanda ake auna shi ta hanyar kilo measurement ko ta ƙafa kaza, kamu kaza ko mita kaza, kowane ne dai duk an haɗa su cikin aya na an faɗe su, ko kuma kail wanda za a ɗora a ga nauyi, wanda ake gane nauyi tan kaza ne, a'a kaza ne, nauyi kaza ne, to duka sai Allah ya ce ku cika shi bil qisti, wato ainihin bi iqamatil adl kenan fil akhdh wal ida, ta hanyar yadda za ku tsaida adalci, karɓa za ku yi ko bayarwa za ku yi, domin shi ma'auni kullum ɓangare biyu ne, ko auna za ka yi ko aunarwa za ka yi, ko gwadawa za ka yi ko gwada maka za a yi, to kowane ake so ka tsaida adalci, domin in ba haka ba mutum sai ya faɗa cikin faɗin Allah Maɗaukaki, wailu lil mutaffifina alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wannan sura ko in ce wannan ayoyi duka suna bayani ne mai zafi dangane da masu tauye mudu, wanda Ibn Kasir ya ce al'umma guda aka halaka saboda tauye mudu. Allah ya ce bana ko azaba ta tabbata ga masu taɗafifi, su ne masu tauye mudu kenan. Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun, wanda in za su auna wurin mutane sai su cika. In ka je auno saye kenan, kai ne za ka auna sai ka cika, kwano ne a cika shi, buhu ne a cika. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, amma idan su za su aunar, za su sayar, nan kuma wato ainihin yukhsiruna, sai su tauye shi. Kai za ka sayar yadda ake a sayo buhu babba, sannan ka zo kuma sai ka sami buhu ko a dafa shi ya takure, ko kuma a'a, yamma ƙaramin buhun ne, sai a juya wancan, sannan a zo a sake zuba shi kuma ƙaramin buhu a sayar a matsayin wancan ɗin. Shinkafa ce an sayo ta keji kaza, sannan a zo a juye ta a sake mata buhu a mai da ita da sunan kejin amma bata kai ba. Dawa ce, masara ce, ko menene ne, shine Allah ke tsine ma masu wannan, azaba ta tabbata gansu. In za su auna su su cika, in za su auna su tauye. Sai Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, shin waɗannan ba sa zaton wai cewa za a tashe su ne? Liyawmin azim, ranan nan mai girma, ranar tashin kiyama, ranar tonan silili. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban ubangijinsu, gaban wato gaban ubangijinsu mahaliccin halittu. Wannan kaga duka raddi ne akan rashin cika mizani. Shi yasa a nan sai aka ce wa auful kaila wal mizana bil qisti, ko ku cika ma'auni da adalci, ku tsai da shi, ku cika shi cif cif. Aunawa za ku yi, gwadawa za ku yi, kwano ne, mudu ne, a'a wani awo ne na mita na waye, duk a cika shi kar a tauye. Sai Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma dora mare sai abin da za ta iya. Malamai suka ce lokacin da sahabbai wannan aya suka yi ta damuwa kan sun je awo kada ɗan abin da ke zuba, ka san an cika kwano wani abu na ɗan zuba ko kuma ɗan wani abu bai zuba ba, to wannan fa kuma ko shi ma Allah zai kama su da laifi. Sai aka ce a'a, la nukallifu nafsan illa wus'aha, kai dai kai awon iya iyawarka na cika mudu. Aunawa za ka yi, auna za ka yi, ɗan abin da ke kasawa ko ya hau ko ya kasa, to wannan Allah baya kallafa ma rai abin da ba za ta iya ba. Irin wannan ba komai an yafe kenan. Wannan ita ce wasiya ta bakwai. Wasiya ta takwas Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku faɗi magana to lallai ku yi adalci ko da akan ɗan uwa makusanci ne. Ƙauli za ka faɗi an neme ka shaida, za ka yi shaida, to lallai ka faɗi gaskiya. A'a, magana za ka yi akan ko da ɗan uwanka ne, yau irin wannan yana da wahala, sai ka ga wasu ƙabila su ta yi laifi ko kuwa a al'ummar area su ko kuma ɗan uwansu, sai ka ga in za a sai a shiru a ƙi faɗin abin da yake.
Wani kuma can saboda ba ƙabilar ba ne ko ba yaren ba ne ko kuma ba ɗan area ba ne, shi kuma sai a ta mai kaca-kaca. To ba haka aka ce ba. Wa idza qultum, in za ku faɗi magana akan duk wanda za ku faɗe ta, to lallai ya kasance ko da ɗan uwa ne makusanci, fa'adilu, ku yi adalci. Yasa can wata ayar cikin suratul Ma'ida Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kasance wato tsayayyu ga Ubangiji duk lokacin da aka nemi ku abin da za ku yi na shaida, to ku zama shuhada bil qisti, masu shaida ta adalci. Kada ka je kai shaida ta ƙarya, shaidar zir kenan. Shi yasa masu harkar lauya a yau wanda ake kiransu muhamun, lauyoyi, su ji tsoron Allah. Kullum za ka yi lauya, ka yi don ka kare gaskiya, ba don ka kare ƙarya ba. Ka je a gaya maka abu ba haka yake, ka san ba haka yake ba, kawai saboda za a baka kuɗi. To lallai ke hattara. Wannan ayar wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba tana nan. Haka nan duk wani abu, wato ainihin wato adalci da a nan da aka ce fa'adilu, ku yi adalci ko wato bil adli fil fi'ali wal maqal alal qaribi wal ba'id. Haka Ibnu Kasir ya ce, wajen aiki ne za ku aikata ku yi adalci, wajen faɗa ne ku yi adalci akan na kusa ko na nesa. Wallahu ta'ala ya amuru bil adli li kulli ahdin fi kulli waqtin wa fi kulli halin. Allah yana umarni a yi adalci ga kan kowa akan kowane lokaci kuma akan kowane irin hali kake ciki. Shi yasa aka ce wa bi ahdillahi aufu. Alƙawarin wato ainihin shine na tara kenan, wasiya ta tara. Sai Allah ya ce wa bi ahdillahi aufu, alƙawarin Allah shi kuma ku cika shi. Alƙawarin Allah shine wasiya ta tara. Ma Ibnu Kathir ya ce ai abin da ake nufi an tuɗi ohu fi ma amarakum wa nahakum wa ta'amalu bi kitabihi wa sunnati rasulihi wa dhalika huwa alwafa'u bi ahdillah. Haka Ibnu Kathir ya kawo mana wannan magana, kuma ita ma ɗauko ta daga cikin Imamu wato tafsirin Ɗabari. Ma'ana ku cika alƙawarin Allah shine an tuɗe uhu fi ma amarakum, ku yi ma Allah ɗa'a cikin duk abin da ya umarce ku, to ku yi ɗa'a ku bi, shine cika alƙawarin. Sannan wa nahakum, da abin da ya hane ku shi ma ku hannu, yana cikin cika alƙawarin Allah. Sannan wa ta'amalu bi kitabihi, ku yi aiki da littafin Allah, ku zama masu bin Ƙur'ani kenan. Sannan wa sunnati rasulihi, da sunnar manzansa, ku zama Ahlus sunna kenan, allazina yatamassakuna bil kitabi was sunna. Ba ya zama cewa kai ba abin da ke gabanka sai son zuciyarka. A'a, me Allah ya ce, me manzansa ya ce, bisa fahimtar magabata. Wato ya ce wannan shi ake nufi da alwafa'u bi ahdillah, shi ake nufi da cika alƙawarin Allah. Duk wani alƙawari da kake cika, in baka yi wannan ba, ka bi Allah sau da kafa, yana yi bari na bari, umarninsa ka aikata, bari ka bari, to alƙawarin Allah na nan. Kuma dukkan mun ɗauko shi a ciki, wato a cikin tsatsan Adam, kowa ya ɗauko alƙawari cewa in ya zo zai bauta ma Allah shi kaɗai, ba wanda zai bauta ma sai Allah. To wannan alƙawarin wajibi ne mu cika shi. Shi yasa aka ce wa bi ahdillahi aufu. Zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wancananka wato wasiyoyi wajen guda tara da aka yi maku, Allah wato wasiya ce da ake maku da ita, la'allakum tadhakkarun, amanin ku lallai za ku yi tuntuntuni ku gane abin da aka umarce ku da shi, wato tatta'izuna wa tantahuna amma kuntum fihi qabla hadha, wato ku aztu ku faɗa ku ka barin abin da da can kuke kafin wannan wasiyar. Da can kana cin dukiyar maraya, ka ji wannan sai ka tuba. A'a, da baka cika alƙawarin Allah, sai ka cika. Duka abin nan da aka faɗo mana a baya, ka tuba ka bari, to shine ka tuna abin da aka gaya maka kenan. Wannan wurin an karanta shi da ƙira'a biyu, akwai ya zo bi tashdidi zali, wasu kuma sun karanta shi bi takhfifiha, la'allakum tadhakkarun da kuma la'allakum tadhakkarun, a yi mata shadda ko kuma a yi mata takhfifi, duka ƙira'a ce. Ce kalima wato kiltahuma ƙira'atani mutawatiratani, duk guda biyun ƙira'o'i ne kuma mutawatirai. Sai wasiya ta ƙarshe, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku biɗa, wato ku bita, in ji Allah kenan. Wa anna hadha Sirati mustaqiman fattabi'un wala tattabi'u subula, kada ku yadda ku bi ‘yan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanya ta gabarin tafarki na. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wancan wasiyoyi da aka yi maku an maku ne la'allakum tattaqun, in kun bi su lalle za ku sami takawa, za ku sami jin tsoron Allah. Wannan wato ainihin Ibn Kasir yake cewa wala tattabi'u subula ɗin nan fatafarraqa bikum an sabili ina daidai da faɗin Allah an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. An aqimu dina, ku tsaida addini, addini ɗaya ne, ba wani addini daban-daban. Wala tatafarraqu fi, ka ku rarraba cikin sa. Wannan aya, hadisi kamar yadda ya zo a hadisi mashhuri, kamar yadda kuka sani, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yafi kowa iya karantarwa, as-sadiqul masduq, ya zo gaban sahabbansa ya zane a cikin rairayi dogo haka dodar ya tafi, sannan a gefen shi wasu ƙanana ƙanana ta damansa da hagunsa. Da ya gama wannan zane, manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masahabbai, ko kuma shi Abdullahi dan Mas'ud ga lafazin abin da ya rawaito mana, yake cewa khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan biyadihi. Wata rana manzo sallam yayi zane da hannunsa, sun maƙala, sannan ya ce hadha sabilullahi mustaqiman, wannan ita ce hanya Allah miƙaƙƙiya ɗoɗar. Wato a wani ruwa da aka ce ɗora hannunsa akan dogon zanen kenan ɗaya, ya ce wannan ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal kenan. Wa haɗa an yaminihi wa shimalihi, sannan ya zane ta damansa da ta hagunsa. Ƙala, sannan ya ce hadhihi subulun ko hazihi subulu laysa minha sabilun illa alaihi shaytanun yad'u ilaihi. Ya ce wannan 'yan hanyoyin da na zana na gefe, ba wata hanya a ciki face akwai shaiɗan a kanta yana kira zuwa gare ta. Wannan ruwayar Hakim kenan. San makara a sannan ya karanto wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan ita ce hanya ta, wato hanyar Allah kenan, kuma hanyar manzo, ku bi ta. Nan aka ce fattabi'u, kun ga umarni ne ko? Ku bi ta hanyar, an ba da kwaman kenan. Sai kuma hani aka ce wala tattabi'u subula, kada ku bi 'yan hanyoyi. Can an yi umarni ku bi ta, wannan kuma 'yan hanyoyi su kuma an hana ka ku bi su. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanyar nan tawa. Kana bin waccan to za ka bar wannan, ba zai yi ka haɗa su ba. Kana bin ta Allah kuma kana bin ta shaiɗan. Nabi ya ce waɗancan kowace akan ta akwai shaiɗan yana kira. To kar ku bi 'yan ƙananan nan sai su raba ku da hanya ta. Malamai suka ce za ku ganan an wahada hanyar Allah, an ce siraɗi mustaqiman ko, amma hanyoyin shaiɗan sai aka yi jam'in su aka ce as-subul, subul hanyoyi. To hanyar Allah ɗaya ce ko? Ɗaya ce ƙwallon ƙwal, babu ta biyunta. Inda Ibn Kasir ya ƙara kafa hujja ya ce ya yi daidai da faɗin Allah inda yake cewa Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kun ga a nan za mu ga Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine majibincin waɗannan da suka yi imani, yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri, yana fitar da su daga dufai. Kaga hanyoyin shaiɗan kenan dufai, ila nuri zuwa ga haske ɗaya, shine musulunci, shine addini, kamar da muka karanto da ku a baya, da shiriya ko. Wallazina kafaru awliya'uhum at-tagutu, su waɗannan suka kafirta, wato at-tagut su ne waliyansu ko, yukhrijunahum minan nuri, suna fitar da su daga haske. Kaga suna fitar da su daga haske, shine wannan shiriyar ƙwaya ɗaya, ila zulumati zuwa ga dufai. Kaga can ma an yi jam'in su dufai, duhun jahilci, duhun kafirci, duhun shirka, duhun munahunci, duhun fasikanci da sauransu. Sai Allah ya ce ulaika sahabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, wannan kuma su ne masu dawwama cikin wuta ɗin. To ya ƴan uwa, za ku ga wannan da aka ce kar ku bi waɗancan hanyoyi, Ku tsaya kan hanya Allah ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal. Wannan hanya Allah ita ce dai musulunci, ita ce wato shiriya, ita ce haske, kuma ƙwaya ɗaya ce. Ƙarara aka saukar mana da ayan nan, ita ce cikon wasiyoyi guda 10. Manzo sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin hadisin Irbad bin Sariya, hadisi mashahuri kun san shi, wanda annabi ya gaya masahabai, man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk ya rayu a cikin ku ku sahabbai zai ga fa saɓani mai yawa, saɓani mai yawa. Kun gani? Wato ana so annabi ya faɗi wani abu na mu'ujizarsa, zamaninsa ba saɓanin, dukkan sahabbai suna kan wannan hanya ƙwaya ɗaya, ba su bi waɗancan hanyoyi ba. Amma sai annabi yake so ya ƙara sharhin wannan hanyoyin, ce wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Amma sai annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Me maganin wancan saɓanin? Wato kenan ana so a nuna mana sunna ita ke haɗa kan al'umma, hanyar Allah ita ke haɗa kan al'umma, hanyar manzo ita ke haɗa kan al'umma su zama abu guda. Shi yasa sahabbai zamanin su su abu guda ne. Lokacin da aka fara bid'o'i, to daga nan al'umma musulmi ba su ƙara zama abu guda ba. Bid'a khawarij, bid'ar mu'tazila, bid'a ta qadariyya, bid'a ta jabariyya, bid'a ta murji'a, wayewa, duk wannan bid'o'in wanda suka fara kashe Umar, daga nan aka kashe Uthman, aka kashe Aliyu, duk wannan an kashe su ne saboda sunna, saboda bid'a. Shi yasa ashe annabi sai ya faɗi wannan, duk wanda ya rayu zai ga saɓani. Kaga zamanin sahabbai babu, amma daga baya wanda suka zo bayan su sun ga saɓanin da ya faru, addini aka yi kace-kace da shi. Ka dubi bid'a kanta, ta'arifinta, Shehu Usmanu cikin littafin sa Ihya'us Sunna me yake cewa? Ita ce ihdathu shay'in ko fi dini wa laysa min ad-din. Ƙirƙirar wani abu a cikin addini amma ba shi cikin addinin. To daga baya ake ta sana wannan. Zamanin annabi wani ya isa ya kawo wani abu ya ce ayi wannan abin addini ne? Zamanin shi ake saukar da wahayi, kuma kan yi bar duniya aka ce an cika addinin. To kaga bid'a ta'arifinta shine farar da wani abu cikin addini. Shi ma Imamu Shaɗibi da ya zo ta'arifinta haka ya ce ɗariƙun fi dini muhtara'a to zahi shar'iyya, wata hanya ce sabuwa a cikin addini da ake ƙago abubuwa wacce take ba a santa ba, amma fa tana kama da mai shari'a. Kamar yadda waɗancan hanyoyin in kuka duba da annabi ya zane dogo, ai sai da ya zo ya ƙanana ya ɗan fara su da dogon. To haka duk bid'a take, za ka ga an ɗan fara ta da addini amma ba addinin ba ce, kuma ita za ta raba ka da addinin kana binta. Ba yadda za ka bi bid'a kuma ka zo ka bi hanyar Allah ita kaɗai. Ba shi yasa malaman tauhidi da masu sanin mecece bid'a suke tarihin da suka ce wata aba ce sabuwa a cikin addini kuma tana kama da shari'a, tana kama da addinin. Shi yasa take batar da masu ita. An bid'a shi gani yake abin da yake daidai ne, abin nan da yake yi gani yake yi kai da baka yi kai ne baka gane ba. Ya ƙirƙiro wani zikiri sabo, ya ƙirƙiro wani salati sabo, ya ce kaza, kuma wanda ma yayi yana da kaza, yana da kaza na lada, har a zo a ce ma wannan ma salatin ya fi ma ƙur'ani. To kaga wannan an jingina abin ga addini, shi ke bambanta maka bid'a da kuma abin da wasu ke faɗi su ce ai shi ma bid'a ce. A kalli makirfon ɗin nan, a kalli ainihin wato fitilu, a kalli fanka, a kalli jirgi, sai a ce ma ai su ma fararrun abubuwa ne, zamanin annabi babu su. To an ce maka su suna da alaƙa da addini? Su alaƙa da rayuwa suke, kuma wannan ƙofa buɗe take, annabi bai rufe ta ba. Sai ku je ku yi al'amarin ku ne na duniya, ku je ku yi kayan ku. Duk abin da za ka yi ƙeruwa ya amfani mutane, je ka ƙero shi. Amma a cikin addini ka zo ka ce za ka ƙirƙiro abin da annabi bai san shi ba, kai ka kawo shi a wannan zamanin ka ce a yi, to lallai za a ce maka a'a, mu yadda ka san wayarka in za ka yi rechargeable za ka saka kati nambobi kaza, in ka ƙara ɗaya ba za ta shiga ba, in ka rage ba za ta baka ba nambar. Haka muka ɗauki addinin musulunci, Allah ba a masa tilas. Yadda ya saukar da addininsa, ya aiko manzansa ya koyar, haka za ka iya karɓa. In kai ba yadda manzo ya koyar ba, Allah ba zai karɓa ba.
Yadda ka san kwamfutar ka, in ka ƙara mata namba ba za ta karɓa ba. Yau ka sanya password a nan a wayarka, ka zo ka canza kuma baka san za ta buɗe. To haka Allah ba a yi masa tilas. Duk abin da za ka yi na ibada sai ka yadda manzo ya koyar. Shi yasa ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin nan namu wanda babu shi, an mayar masa. Hadisin Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarninmu, Allah bai ci ayi ba, manzo bai ci ayi ba, to wannan an mayar masa, Allah ba zai karɓa ba. To dan me yasa abubuwan yau na duniya ake tsara su ba su karɓa su yadda aka tsara su? Sannan shi kuma Allah ya tsara addininsa, ya aiko manzo ya koya mana, kuma ya ce ya gama koya mana komai sai bi. Wani ya zo ya bi, wani ya zo da wani abu sabo ya ce mu bi. Wallahi ba za mu bi ba, muna nan kan na asali na manzo. Domin duk maganar da ake, abubuwan nan da ake ƙirƙiro, ‘yan uwa, masu ƙirƙiro su tun daga wancan bid'a ta ‘yan Shi'a da suka fara tun zamanin sahabbai, duk magana ne na cewa su jikokin manzo ne, su jikokin suwaye ne. To wannan shirme ne. Yau ka ƙaddara jikan ne, sannan kuma ga shi kakan jikan. Waye kaka? Manzo sallallahu alaihi wasallam ko? Sannan ga jika, shi kuma jikan sai ya zo ya yi abin da ya saba ma kakan shi. To dan Allah nawa za ka bi? Eh? Za ka bi na kaka ne, domin shi ne. Shi kuma jikan in mutumin arziki ne, bai kamata ya gaba da kai ba dan ka bi kakan shi. Ai girmama shi kai ko? Kakan shi ka bi. Kuka zo ka ce kai wannan naka, ni salatul fati da ake ni ban santa ba, domin an ɗauki sanadinta da sarƙarta akwai inda za ta tsinke, ba za ta kai ga manzo ba, bai faɗe ta ba, sahabbai ba su santa ba. To duk abin da ya tsinke sanadinsa bai haɗa sahabbai ba, ni ba ruwana da shi. A ai wane ne ya kawo, jikan manzan Allah ne. To shi jikan manzan Allah, ni na manzan Allah zan yi, in ƙyala na jikan. Kuma bai kamata ya gaba da ni ba, tunda da na kakan shi na aiki ba da nashi ba. Wannan duk ƙarƙashin ayan nan muka duba. Dole ne mu faɗi wannan saboda muna cikin yanayi mara kyau. Sai ka ga mutum ya haƙiƙice yana ta kumfar baki, dole ne a yi wani abin da bai da asali, bai da tushe. Da an magana ya ce ai kaza kaza. To wallahi ga abin da annabi ya gaya mana a cikin karantar da wannan aya ɗin, ya zane dogo, ya ce wannan ita ce hanyar Allah. Kuma gefe akwai hanyoyi na shaiɗan, kowace hanya akwai shaiɗan na kira. Saboda haka sai mu yi hattara, mu nisanci waɗannan 'yan hanyoyin, tunda ba abin da za su yi illa fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanya ta. Saboda haka in muka duba ita ma ƙarshen aya sai aka ce me? Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Farkon aya aka ce la'allakum taqilun, ta biyu la'allakum tadhakkarun, ta uku aka ce la'allakum Kenan na farko hankali ake so a yi amfani da shi.
tattaqun.
Na biyu kuma ana so a yi amfani da tunani, ka sa tunanin ka ɗan uwa wajen ƙoƙarin fahimtar addini. Na uku shine in ka sami waɗancan, to tabbas za ka sami takawa, za ka sami tsoron Allah. Allah ka sa mu dace. Me Allah ya ce?
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, "Thumma atayna Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun." Thumma atayna Musa alkitaba, sannan muka baiwa Musa littafi tamaman, cikakken littafi, ala alladhi ahsana, wato mun ba da wannan littafi ne saboda me? Ga wannan da ya kyautata, shine Musa alaihi salam. Duk abubuwan da aka cika mai ya cika su, ya zama sai aka ba shi littafi saboda ihsani. Wa ma jazaul ihsan illa al ihsan, wanda duk ya kyautata za a kyautata mashi. Annabi Musa ya kyautata, ainihin manzon Allah zaɓaɓɓe kalimullah. Saboda haka Sai Allah ya bashi littafi, shine at-Taura, wa tafsilan likulli shay'in. Wannan littafin ya zama mai rarrabe komai a zamaninsa shi Annabi Musa ɗin. Ba wani littafi da ya fi at-Taura fayyace al'amura, saboda haka aka ce wa tafsilan likulli shay, mai rarrabe komai, amma a zamaninsa, domin zamanin manzo Ƙur'ani ya zo da abin da ya fi abin da ke cikin at-Taura. Sannan wa hudan wa rahmatan, shi wannan littafi da aka sauka ya zama shiriya ne kuma rahama ne, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Lallai wato tayu ko mu ce la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, tabbas, domin la'alla tana zuwa ne da tabbas. Bi liqa'i rabbihim yu'minun, game da haɗuwa da ubangijinsu su masu yin imani ne, ba sa shakka. La'alla ba wai suna shakka ba ne, tabbas suna da yaƙini cewa su masu haɗuwa ne da ubangijinsu. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wannan littafi ana nufin Alƙur'ani kenan, littafi ne mai cike da wato albarka, shine mubarakun, anzalnahu mubarakun, mun saukar da shi cike da albarka. Fattabi'u, ku bi shi, ku wannan al'umma ta manzo kenan. Wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, ainihin tabbas za ku sami rahamar Ubangiji. To malamai dai masu tafsiri, Ibn Kasir yana cikin su, wanda ya ce to wannan magana da aka kawo thumman can, ana kawo thumma lil adafi ne, adafin magana akan magana. To ana kawo adafi domin tartibil ƙauli, wani lokacin a faɗi abu ko kuma tartibil abin ahwal, yadda abu za su faru, daga kaza sai kaza, sannan sai kaza, ko musamman in ta zo tana zama adafi ce, sai dai a ce littarahi. To a nan an maganar can baya an gaya mana wasiyoyi da aka sauka ma manzo, ko ba shi ba ne? Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, har zuwa yanzu ƙarshen inda muka karanta, ko? To sai kuma aka ce thumma ataina Musa kitaba, sannan sai muka baiwa Musa littafi. To an yi adafin wannan magana akan wancan. Wa aka fara baiwa littafi, Musa ko manzo? Musa. To gashi a nan kuma sai ka ga to ko an fara ba manzo sannan aka ba Musa, tunda an yi adafi summa ataina Musa kitaba, sannan muka baiwa Musa littafi. Mun ba manzo sannan muka bashi. Sai malamai suka ce a'a, ai wannan ba yana nufin tartibi ba ne na ainihin labari, yana nuna to lalit tartibi hahuna, kawai an yi adafi ne, hiya li adafil khabari ne ba'da khabari, kawai labari ne ka cokan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasiyoyi da ainihin aka bashi ga al'ummarsa, an gama, sai kuma labari na gaba baiwa Musa littafi. To ana so ana mana ne lalit tartibi hahuna, ba tartibin zancen yanda ya faru ba ne, domin abin da ya faru ai sai da aka ba Musa littafi, sannan aka ba Isa, sannan manzo, ko? To amma sai aka kawo wannan saboda ainihin a nuna mana shi Ƙur'ani ana samun haka a ciki. To sannan sai Ibn Kasir ya ƙara kawo ta magana ta cewa so da yawa za mu ga ana adafin Ƙur'ani da Attaura, ko maganan manzo da Musa, ga kuma tsakaninsu akwai Isa. To ya haka? Me yasa? Malamai suka ce to wannan dai Allah shine masani, amma saboda ita ma Attaura da yawa hukunce-hukuncen da ke cikinta akwai su cikin Ƙur'ani, wato hukunce-hukuncen cikin Attaura sun fi faɗi a kan na Injila. Shi yasa za ka ga wurare da yawa an faɗi Attaura sannan kuma an faɗi Ƙur'ani, ko kamar mun karanto ainihin ran nan cikin wannan aya ɗin, wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya. Aga nan an jera su, ko? Wa min qablihi kitabu Musa, gabanin shi manzo akwai littafin Musa, kaga akwai Injila. Wa min qablihi kitabu Isa, Injila, amma sai ba a faɗi Injila ba, sai aka faɗi wato littafin da aka ba Musa, imaman wa rahmatan wa hadha kitabun musaddiqun. Wannan littafi, ana nufin Qur'ani, littafi ne mai gaskata duk abin da ya zo a cikinsa da kuma littafan da suke aka saukar kafinsa, lisanan arabiyyan. Da wata ayar mai kama da wannan, qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Wannan ita ma cikin An'am aya ta 91 wacce mun karanto ta bana, ko? Kaga an haɗa su, sai aka ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Ka gani, da aka faɗi wancan sai kuma aka faɗi Qur'ani. Haka dai A wani wurin aka ce falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. Mushrikai da suke ƙoƙarin inkarin Qur'ani, kaga sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, ba su ce ma utiya Isa ba. To haka dai Qur'ani ya ta zuwa, saboda malamai suka ce saboda kila yana da hukunce, na da hukunce hukunce mai yawa ita Attaura a cikin ta, wallahu alam. To nan wurin dai gashi nan aka ce an ba Musa littafi tamaman, cikakken littafi. Alal ladhi ahsana wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Sai shi kuma Qur'ani, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u. Wannan littafi ne da muka sauka da shi ke cike da albarka, shine Qur'ani, ku bi shi. Kaga ana mana umarni da mu bi Qur'ani, ba mu karanta shi ba kawai kamar theory, mu karanta mu wuce, ai kabbara shikenan, ko kuma yadda ake karanta yau, ai ta karantawa a kai a sauƙi, amma mutum daidai da sunna gemun nan bai iya tsayarwa. Da yawa cikin makaranta Qur'ani yanzu an jarabce su, ya ga aran mamalan gangaras Qur'ani kamar ya maka aman shiga shi nan ya haddace, amma gemu sayau baya iya barin sunna gemun nan, baya barin ta. Sannan sallah bai damu da ita ba akan lokacinta, kuma ga Qur'ani, sai abin ya baka tausayi. Alaramma wanda shi ya kamata ya fi kowa jin tsoron Allah, saboda mai Qur'ani na kan shi, duk awamir ɗin nan, yi kaza, bari kaza, ya san su, amma sai kaga sunna ta ɗage wando, sai kaga babu, ana ta fama da Alaramma. Haka wannan musiba ce. Nan abin da aka ce fattabi'u, ku bi shi, kun karanta shi to ku bi shi, ku aiki da shi a aikace, a riƙa ganin shi gashi nan da an zo gidan Alaramma a gane wannan masanin Qur'ani ne, ‘ya'yan shi da matan shi da shi karan kanshi ba bid'a, ba abubuwa na sirkulle. Amma sai ka ga wasu ma ga sanan dai. Allah dai ya sauƙaƙe, Allah ya shirye mu. Wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna, lallai za ku sami rahama ta Ubangiji. Mai Allah ya ce?
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Na'am, Allah madaukake ya ce, an taqulu innama unzila alkitabu ala ɗa'ifatayn min qablina. Hujja ce ake so a kafa ma su wanda suke inkarin Ƙur'ani. An saukan maku da shi ne an taqulu, don kada ku ce, innama unzila alkitabu ala ɗa'ifatayn min qablina. Kawai mu abin sani an saukar da littafi ne a bisa jama'u biyu, tawagai guda biyu wanda suka zo gabaninmu, su ne Yahudawa da Kiristoci. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, dan kada ku ce mu kuma game da littattafan su karanta su mu gafalallu ne, ba mu san su ba, mu ba mu san Attaura ba, mu san Injila ba. To kada ku ce ba a saukan maku da littafi ba sai ga waɗancan ɗa'ifai guda biyu, Yahudu Nasara. Dan kada ku faɗi haka, to shi yasa aka sauka maku da wancan littafi na ka faɗi a baya. Kitabun anzal haza kitabun anzalnahu mubarakun ko fattabi'uhu. Me yasa muka sauka muku da wancan littafin kuma muka ce ku bi shi? Saboda kada ku ce mu wato kaɗai an saukar da littafi ne ga ɗa'ifa guda biyu, Yahudawa da Nasara, Kiristoci kenan, a gabaninmu. Mu kuma game da littattafansu mu ba karanta su muke ba, gafalallu ne. To dan kar ku faɗi wannan, shi yasa aka saukar da Qur'ani ya zama hujja, a yanke muku hujja an saukar muku. Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahada minhum, ko kuma ku ce law ko aw taqulu, ko ku ce law anna unzila alaina alkitabu, da dai a ce mu an saukar mana da littafi, lakunna ahada minhum, to da mun fi su shirya.
Da ko ku ce a mu ai ba abin da yasa mu ba sauka mana littafi yasa ba mu sami shirya ba, da an sauka mana da mun fi su shirya, to an saukar. Yanzu kenan sai ku fi sun kenan. Ka dubi yadda Qur'ani malam yake kafa hujja. Sai aka ce ko faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa hujja, bayyana ita ce hujja kenan. Hujja gamsasshiya ta zo daga ubangijinku, wa hudan wa rahma, da kuma shiriya da rahama. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayatillah, wai wa ya fi zalunci ne sama da wanda ya karyata ayoyin Allah, wa sadafa anha, ya kau da kai gabarin su. Sadafa shine kaga abu kawai kai haka da kai ka kawar. Wa sadafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, da sannu Allah ya ce za mu sakan kama waɗannan da suka kau da kai gabarin ayoyinmu su al'azabi, mummuna azaba, bima kanu yasdifun, saboda abin da kasance suna yi na kau da kai. Ga gaskiya ta zo masu, ga shiriya, ga shi an gaya masu, suna gani duk hujja an gama yanke masu ita babu, amma sun kafe suna ta abin da ba daidai ba. To kada wato da sannu za mu sakanka masu da abin da suke kau da kan gabarin ayoyinmu da hujjojinmu da azaba, mummuna azaba gobe kiyama kenan, bima kanu yasdifuna, da abin da suka kasance suna yi na kau da kai gobe kiyama. To waɗannan ayoyi da suka biyo baya kamar hujja ce akan da aka ce an saukar da littafi, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamuna. Sai aka ƙara wannan a matsayin hujja kenan. Kenan su mushrikai a na zamanin manzo har yau har gobe ba su da hujja. Wani ya ce a'a, shi abin da yasa bai gane ba saboda ai Kiristoci aka ba littafi ko kuma Yahudu, ko kuma ya ce mu ba a saukan mana ba shi yasa ba mu sami da mun samu da ma mun fi su shirya. Kamar yau ne mutum ya ta da'awar shi kawai dai ai abin ne mu ba karatu ne har yau, abin inda nake ba karatu, da ina karatu yanzu da na bi daidai. A to ka tashi mana ka tafi inda ake karatun, wace ka zauna wurin jahilci? Ko kuma ka yi karatun mana, ka ji mutum yana ce ai abin wallahi mu karatu ne ba mu samun zuwa saboda ba lokaci. Ba ka da lokaci, amma kana da lokaci ne abin da za ka ci ko ka sha, sai abin da za ka nemi lahirar ka ne ba ka da shi. Saboda haka ba daidai ba ne. Duk wata hujja da za ka kawo don ka kare kanka gobe kiyama wallahi babu ita, kuma Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka muke fata Allah ya sa abin da muke karanta wannan ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Hujja gare mu shine mun sani mun aiki da shi. Qur'ani zai mana hujja, zai mana shaida gobe kiyama, mun karanta shi mun aiki da shi kuma ya cece mu. Hujja a kanmu shine mun karanta ba mu aiki ba, ya ce ba mu karanta shi ba, ba mu aiki da shi ba, kuma ya hujja a kanmu. Allah ya tsare mu. Abin da muke karantawa daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Wannan yanayi da muke ciki na lururui duka muna addu'a Allah ya yi mana. Wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin sababin wannan larura Allah ya gafarta masu, Allah ya yafe masu, Allah ya sa sun huta. Allah kai muke kama kafa da sunayenka da sifofinka madaukaka, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ba al'ummar mu lafiya, Allah ka ba al'ummar mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba al'ummar mu lafiya. Marasa lafiya muka ba su lafiya, masu lafiya ka kare su da imani. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta masu, Allah ka sakanka mahaifanmu ka yafe musu ka gafarta masu. Wanda suke nan da malamanmu wanda suka koyar da mu Allah ka sakanka masu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta masu, Allah ka sa mu cika da imani. Masu taimaka ma addini da dukiyarsu da lokacinsu da iliminsu Allah ka saka musu da alkhairi. Wannan Ramadan da muke ciki Allah ka sa mu dace da duk abin da Allah ke baiwa cikinsa na rahamarsa da gafararsa da ‘yantawarsa. Allah ka sa mana cikin wanda za a ‘yanta, wanda za a yi marahama, wanda za a gafarta ma. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.